إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 6 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 18 cikin jeren gen karatuka da muke gabatarwa na muƙaddimar karatun littafin a shari'a ta Imam al-Ajurri. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allamat Muhammad Al-Awwal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya asasa a garin Zaria don cimma manufofin da a wasu, da fatan Allah i da nufi. In ba manta ba, muna gabatar da bayanai ne da ƙa'ida, bayanai da sharhi game da halayya da al-Imam al-Ajurri ya tsinci kansa wajen rubuta wannan littafi nashi na ash-shari'a. Mun gama bayani da halin siyasa na wannan zamanin da aka tsinci kai, muna bayani kuma game da halin zamantakewa da aka tsinci kai a daidai wannan halaye din. Ina fatan an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Don ba manta ba, a jiya da muka gama karatu, ko kowar shekaran jiya ran Asabar kenan ko jiya kenan, mun karatu cewa a shekara ta 334 ne al-Imam Ibn Kathir ya ba mu labari cewa an samu hauhawar farashi mai tsanani a zamanin a wannan shekara a ƙasar Bagadaza. Yunwa ta yawaita har ya kai ga ana cin mushe da maguna da abin nan karai a kama a ci. Kai abin ya kai a har mutum zai saci yaran mutane, ya je yanka mutum, ya soya shi, ya gasa, ya cinye saboda yunwa. Ga annoba, ga fatara, ga abubuwa nan dai kala-kala, mutane su mutu. Aka ce har an kai ga mata sukan fito zanga-zanga ma wajen 20 suna yunwa yunwa, a cece mu, a cece mu. Amma ana cikin tafiya wani za ta faɗi ta mutu, ba za ma a kula da ita ba, wata mata har su ƙare a haka ɗin saboda tsabar yunwa da wahala da ake ciki a wannan zamani ɗin. Gidaje ko an sai da su da gurasa, a baka gurasa kawai ka ba da gidanka ko ka ba da gonarka dan tsinci kai wannan abin. Allah shi kiyaye. To a nan malam na photocopy ne malam a nan wajen. To shine sai malam ke cewa wa qad al halu bil ulama aidan. Wannan halin shi ma ya shafi malamai, hali ya kuntata ga malamai su ma, hatta qila inna Abul Hasan al Akhfash mata min akal lafin ni fuj'atan, wa kana Abu Ishaq al Muzakki al mutawaffa sanata 95 wa 200 yatbakhu al jazra bil khalli fa ya'tadima bihi wal shita. Aka ce abin ya kai ga malamai sun kuntata su ma. Akwai Abul Hasan al Akhfash, shi ma ya kasance na cin har nama yake ci ɗanye. Aka ce Abu Ishaq al-Muzakki shi kuma ya kasance kan samu abin nan jazar, karas, ina fatan fahimta. Haka nan sai ɗan sa shi da khal, kunuwaka, haka nan zai wo shine miya, shine da abincin haka. Ma'ana su ma talaucin ya shafi malaman a halin suke ciki. Wa ma shiddatul ju'i intasharat al-afat wal masa'ib. Ga tsananin yunwa sai zama cututtuka sun waɗu, wal masa'ib da masifu, wal aubi'a da kuma annobobi. Fa yaqulu Ibn Kathir an ami 300.
Imam Ibn Kathir ya faɗa game da abubuwan da ya faru a cikin shekara ta 300, ya ce fiha kaswatul amrad bi Baghdad wal asqam. A wannan shekarar ne cututtuka da kuma rashin lafiya suka yawaita a garin Bagadaza. Wa kulli batil kilabu hatta dhi'abu bil badiya. Aka ringa farautar kare ana gasawa ana ci. Kai hatta kerkeci da kura ke daji mutane su bi ta su kamo ta saboda bala'in yunwa da aka ciki da halin da aka shiga ciki. Allah shi kiyaye. Wa yaqul bin Jazri am 44 wa 300. Imam Ibn Jazir Jaz Imam Ibn Athir al-Jazari shi kuma yana cewa abin da shekara ta 344 cewa shamulan nasu bi Baghdad wa Wasit wa Asbahan wa Ahwaz da'un murakkabun min damin wa safra'in wa ba. Yace a wannan shekara ƙasar Bagadaza da ƙasar Wasida da Asbahan da Ahwaz, wayannan garuka gaba ɗaya wata cuta ta auka masu wanda daga hauhawar jini, wato kamar a ce mene, hypertension da safra fever da cututtuka annoba. Ina fatan musamman annoba da abin da aka san shine mutum na raye kawai yana tafiya sai ga wani kaman kurji ya fito maka haka, sai ga ya fashe kawai haka. To galiban aga mutum ya wannan, to sai a fara sallama da duniya kuma. Ina fata an fahimta. To duk a wannan lokaci an shiga da wannan masifa din. Wa mata bi sababi zalika khalqun kathirun, mutane da yawa sun mutu sakamakon wannan cuta din. Bi haythu kana yamutu fi kulli yawmin qaribun min alfi nafsin, kusan kullum mutum 1000 na iya mutuwa a wannan gari din. Waja fiha jaradun, ana kuma wannan halin fa sai ga fara ta zo azim masu yawa, akalul khadarwat wal ashjar wa thimar, duk dan abin da rage na fruit haka da bishiyoyi da mangwaro irin su gwaiba haka da kuma bishiyoyin da ake amfani duk kuma suka cinye. Wannan fiddi suna ga cin sojojin Allah madaukakin sarki. Kun gane? Duk sanda mutane suka ƙi bin Allah madaukakin sarki, Allah na da hanya ta fi dubu da maganin mutane. Wannan duk masifu ne da suka faru sakamakon miyagun ayyukan da muka ji yana faruwa na sarakuna da shugabanni, mulkin sai dame su kawai. Dukiyar talakawa kuma ana bandatta, su kuma talakawan da sarakuna an haɗa a kan abu guda ɗaya, wasa da shashanci da iskanci da sauran abubuwa. Sannan ga wata matsala da ita ma tana da zafi, ma'ana Allah bai so, shine mas'alar bidiyoyi da za mu zo mu je sun yawaita a lokacin. Allah kyauta. Shi yasa sai Allah ya ɗanɗana masa azaba a lokacin. Malam cewa ziyadatun ala hadal waqi mu'lim, ƙari akan wannan yini da aka tsinci kai mai zafi, wa bi sababi tanazul ulati, da kuma sanadiyar ja'in jar shugabanni, waqtitalihim wa kasratil kharijina ala daula, da kuma yaƙar juna da sarakuna suke yi. Kun fahimta? Da masu yawan fito na fito da ita daular da ake ta a lokacin. Waqa'al salbu wan nahab, sai fuzge da ƙwace yawaita a cikin gari. Walam ya'manin nasu ala arwahihim, ya zama mutane ba su da aminci akan rayukansu. In ka tashi daga nan zaka je Kaduna baka da bacin zaka dawo, daga nan zuwa Zamfara, ballantana a ce zaka bi dajin Birnin Gwari. Sai zama mutane ba su da aminci a rayuwarsu. Wala ala a'radihim, haka nan akan mutuncin su ma babu aminci. Da wanda ya zo a ƙwace maka mata, shikenan ya ƙwace banza, ko wani abu gashi nan. Wa amwalim, da dukiyoyin mutane. Haka aka tsinci kai a wannan hali din. Fa fi sana, a shekara ta 30 wa 300, ya qulu Ibn Kathir, Ibn Kathir ko cewa yake ittarabat Bagadadu, ƙasar Bagadaza ta girgiza, wa nuhiban wa nahaban nasu ba'dahum ba'dan laylan wa nahara. Mutane suka ringa yin ƙwace dare da rana. Mutum ya fi ƙarfin ka sai ƙwace dukiyarka, shi ma fa saboda bala'i kawai. Kawai ya ga an koma rayuwar daji kawai. Ba yadda za ka kira sai ka ƙwace kayan mutane ƙarara, sai ka ce na 'yan sanda, ina sojoji, su ma suna ta kansu, su ma bala'i. Su ake jin daɗi kawai lokacin kabal manya su ne, to ga dukiya can suna kashewa kawai, sun kewa gidajensu da 'yan sanda, sun ɗauka fitar ba ta je kansu ba. Allah shi kyauta. Bi sabab fitnatin waqa'at baina Ibn Ra'iq wal Barid, saboda wata fitina faru da wani mai suna Muhammad Ibn Ra'iq da wani Al-Barid, wani tsohon ɗan sanda ne shiga cikin gwamnatin, wanda za mu zo mu bayanin sa a lokacin da muke bayanin kan fitinar Basasiri da ta abin nan wannan Sabiq. Zamu yi wannan matsalar yanda wasu kan iya maku kutse a cikin daular ku Su rikita muku daula, su rikita, su kai muku da matsaloli. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Sai ya ce wa nahu zalika waqa sanata 302 wa 300, shekara ta 222 sai zama an sami irin wannan fitina din. Wa kathara lusus wa qatta'u tariq, yan fashi suka yawaita. Fantafal amnu wa ta'ardal musafiruna lil adha wa nahab, sai zama babu aminci, matafiya suna fuskantar cutarwa da kuma ƙwace akan hanya. Jama'a, na fata ana fahimta wannan abun. Wannan duk Ibn Kathir da Al-Imam Ibn Jazir al-Athari suna ƙoƙarin gaya mana, nuna mana irin halin da aka shiga a cikin wannan. Dama muna bani alhalatul ijtima'iyya ne. Irin wannan halin Imam al-Ajurri tsinci kansa irin wannan rayuwar. Yana duniya ake wannan halin, malamai suna duniya suna kallon wannan matsaloli din. Ina fatan fahimci wannan abu. Ibn Jauzi da Ibn Jarir shi ma ya kawo a can nashi din. Ibn Jauzi ne ko? Yes, Ibn Abrahman Ibn Jauzi. Abin da ya ɗauke na ce Ibn Jazari saboda yana tafi Alkamil, ya kuma taro duk irin wannan karatukan a jiki. Ina fatan fahimta. Sai hankali tafi kan shi Ibn Jazir din. Allah samu dace. So wannan fitintunu ne haka suke faruwa, kuma haka za su faruwa, sai dai in an koma ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda yana ga cin abin da shi abin Ajuri shine ƙwarin dawo da hankalin mutane zuwa ga abin da ya kamata. Allah shi kyauta. To a wannan hali fa ta kai wa tutil hajj min jihati darbil Iraqi 10 sanawatin, sai da aka daina zuwa aikin hajji ta ɓangaren wajen Iraki, alhazan da ke bullowa ta Iraki. Kaga abin da ya kama Iraki, su Asbahan, irin su Tirmiz da su duk wanda suke biyo wannan hayar, sai zama shikenan ba dama zuwa aikin hajji. Shekara 10 alhazai ba sa zuwa aikin hajji. Kun fahimta? To amma nan wajen kar ka ɗauka hukuma ce ta ce baka kowa je aikin hajji. Kun fahimta? A'a, su wane sun je aikin hajji ba su dawo ba, ko sun dawo da ransu babu dukiyarsu, wasu 'ya'yansu da matansu an ƙwace an mai da su bayi, kai za ka tafi gobe? Ina fatan fahimta. Yene ne kai ya warantin ɗin cewa ba za haka ba. Wannan ya sha bamban da irin dokar da gwamnoni suka sa a Najeriya kan corona, cewa a daina zuwa masallaci, a daina zuwa kasuwanni, kai da matarka ma a samar da social distance. Ina fatan fahimta. Sannan ga wani ruwa a ringa wanke hannu duk bayan minti 10 ne ko bayan minti nawa ne? Wai shi bai sunan shi ma ruwan da aka sa? Spirit ko mene? Sanitizer. Ka ji wai mu za a nuna wanke hannu. Mu musulmi da muke wanke hannu mafi karanci sau 5 a wuni. Ba duk duniya ba mai wannan abin. In dai ɓangaren hygiene da samar da lafiya ne, ba wanda addini sai masa tsarin da samu lafiyar musulmi. Kaga idan baka tafe ya wanka da safe, in ya fito shi da sake wanke fuskar shi da hancin shi da kunnen shi da hannu sai gobe. Haka ne ko ba haka ba? Haka arna suke su. Amma kai musulmi in kai wankan ka fito, in za ka yi warha sai ka sake yin alwala, ka wanke hannunka. Kuma ko yanzu ka duka duba, in dai dan ordinary da ci ne, ka wanke hannu sau uku gani, zaka da tin ya fita ko bai fita ba. Wannan wanki ukun da shari'a ta ce kai. Ina fatan fahimta. Za ka shaƙi ruwa da ti da ƙwayoyi suke ci, za ka fyace su. Za ka wanke fuskarka, da haka duk inda ga musulmi da hasken fuska yake da shi. Arne ko ya wanka ko faɗi sai ka ga duhun kafirci tare da shi. Ina fatan fahimta. Za ka shafi kanka, ka wanke hannunka, wanke ƙafarka aƙalla sau 5. To ta yaya annoba za ta kama ma irin wannan abin? Haka aka zo aka sa, sai aka ce wai to saboda wannan irin wannan karatu a ce ai ma a zamanin su wani ma masallaci an rufe ba, a ba gwamnati ta rufe ba, yanayi ne ya waranti din a rufe din. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ba sarakuna suka ce a rufe ba, ya kamata an ga tantance magana. Ala anna hadha aw dhaka, shi wancan da ya faru wa'annan zamuna din reality ne, kowa ya gani. In ka fita za a sace ka, a sace matarka da yanka, a mai da ku bayi, ko kuma ai kaza da kaza, wannan kowa ya gani, tsoro ne da keke da keke. Amma wannan kawai duk zancen media ne kawai da ƙarya da aka zuba. Ina fatan fahimta. Mun ta faɗa, wasu na ganin wai mu ba 'yan boko ba ne, shi yasa muke magana, kanmu bai waye ba ne. Muka ce za ta zo, za a ga gaskiya abin da muka faɗa. Yanzu ba a ga gaskiyar ba? Har ƙasar Saudiya ta ɗauki abin da zafi bana duk ta cire.
Kuma ba wa annoba ce ta ce jama'a na daina ba yanzu ku ci gaba da harka ba. Kuma har yanzu tana nan corona a lissafin su, ko ba ta nan? Tana canza suna, an yi corona wace ce, an yi corona Delta, an yi corona wace ce, ana ta faɗin ta dai. Kuma yanzu ana ta kaɗa mata ganga da ƙaraura, ana ta sai da labarinta. Haka ne ko ba haka ba? To amma me yasa ƙasashen suka je yin wani abubuwa ɗin? Ita corona ce ta fita? In ka je Arsenal in suna wasa za ga an cika, tun ana zuwa ɗan map ɗin wannan abun. Za ga amma jefar da shi, su ma taruwa suke su cushe. In Madrid za ta yi wasa haka za a yi, in za a yi boxing da wrestling duk za ka sun cika. Kasuwannin su duk an ci gaba da harka. Dama Trump ya ce wannan political abin nan pandemic haka yake kiranta da shi. Tun yana kiranta Chinese, ya kiranta kaza da kaza. Duk ya bayyana su ma sun saki, amma ba wai an fita da ita ba ne. Wannan zai nuna maka cewa ashe mutanen mu da yawa, shugaban da ke jagorantar mu, tun da shugabanni na siyasa da mulki da shugabannin wanda ake ganin su ne malamai, kansu a rufe yake kawai. Kansu a rufe yake kawai. Duk abin da aka zo aka zayyana sai su gazgata kawai. Ba za su yi amfani da mentality nasu ba, su auna jiya da yau ba, su ga me ya kamata. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka wannan abu da aka ce an samu shekara 10 ba a je aikin hajji ba, ba gwamnati ta yi karar akan shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma a tarihin annoba, kamar da muka faɗa, ai mu musulmi ba mu da matsala da annoba. Me matsalar mu shine domin mu ko dai shahada ce ko kuma ladan shahada. In ka mutu kai shahada, in ka rayu kuma kana da ladan shahada. Allah shi kyauta. To malam ya ce wa tudil hajju min jihati darbil iraq 10 sanawat. Sai ya ce bi sababil khawf min al qaramida, saboda tsoron qaramidawa da muka yi bayani a baya, suwaye qaramida mun karanta a kasa-kasan baya, sannan nan gaba za mu ci karo da su insha Allah ta'ala, wanda mai wa ƙara details a kansu. Wa qillatin amni fi tariq, da ƙarancin aminci akan hanyoyi. Wa zalika am shekara ta 317 zuwa shekara 327, shekara 10 kenan. Hatta shafa fi zalika sharifu Abu Ali Muhammad bin Yahya al-Alawi inda al-Qaramida, har sai da wani mai suna Abu Ali Muhammad dan Yahya al-Alawi ya je nemi alfarma a wajen Qaramidawa din. In ba kuma ta mun ce Qaramidan nan wasu ne suka zo ta firka ne daga cikin firka Ismailiya. Su a Ismailiya wasu 'yan Shi'a ne da suke danganta kan zuwa ga Ja'far Sadiq. Ina fatan fahimta. Lokacin dan ba na mace ba Ja'far Sadiq ya da su ko ne cikin su cikin wato a'imma na ƙarshe, sai suka ce bayan rasuwar Ja'far Sadiq sai suka zama a ciki sai aka samu wasu na cewa ɗan Ja'far Ismail shi ya kamata ma khalifa. Ina fatan fahimta. To daga nan a su ne su ma aka fara rabuwa haka. To a cikin su Isma'ila ne aka same ne Qaramida suka fito. Su ma suna cewa wasu ma 'yan Shi'a ne masu guban Sayyidina Ali da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai da suke riyawa. Kun fahimta? Mun ce wai ne ba dan ba yanda aka ce kana gomba gidan manzon Allah kuma kai faɗa da matan manzon Allah da sauran sabon manzon Allah, ba zai taɓa yiwa haka ba. To Qaramidawa, in ba kuma ta mun karanta a baya cewa sai suka je suka har Hajar Aswad sun ƙwace sun mai da shi garin su. To sai da wannan mutumin ya je roƙe su, dan Allah ku yi haƙuri a bar mutane su je aikin hajji. Fi an yumakkinuhu min alhajji, cewa dan Allah a bar mutane su je aikin hajji. Ala an ya'khudhu ala kulli jabalin khamsata dinanir, cewa duk raƙumi ɗaya da zai wuce za su sa gate zai ba su dinare guda 5, duk raƙumi ɗaya. Wa alal hamli sab'ata dinanir, idan kuma akwai lodi da kaya nan kuma dinare 7. Duk alhajin zai wuce da raƙuminsa da kaya dinare nawa? 7. Idan kuma a'a shine ka san akan kasuwanci ko ba a lokacin su ne tirorin lokacin. To idan kuma kai kaɗai ne zaka wuce akan raƙumi dinare 5. Allah shi kyauta. Kama taqaddama. Wa min awamil qillatil amn aidan, yana ga cin abin da ya haifar da rashin aminci a wannan zamanin, kaswatul fitani nazaran li ta'addudil firaq ad-dala al-munharifa, wato kewan yawaita da aka samu na ƙungiyoyin ɓata da aka samu wanda suka karkace daga kan hanya, min al-qaramida wa rafida wa ubaidiyya wa sa'ir batiniya, na wa'annan ƙungiya na qaramida da rafida. Qaramida mun ce ɓangare ne shi'a, rafida su ma 'yan shi'a ne, Wani abu da ya kamata mutane sani, 'yan Shi'a sun kasu gida biyu: akwai 'yan Shi'a Shi'a, akwai Rafida. Da aka karatu aka ji an faɗin Rafida. In an ce 'yan Shi'a a da, asali wanda ake nufi kawai su ne masu goyon bayan Sayyidina Aliyu a rikicin da aka yi da su Muawiya, ko kuma masu fifita Aliyu akan Sayyidina Usman. Amma ba a ce a lokacin ba bid'ar ma a fifita Aliyu akan Sayyidina Abubakar da Umar. Ina fatan fahimta. Daga baya ne wannan bid'ar ma ta zo, amma inda ake tattauna shine tsakanin Aliyu da Usman wa yafi falala. Ba a da saɓani kan cewa khalifa na uku shine Usman, amma saɓanin waye falala ne tsakanin Aliyu da Usmanu. To waɗanda suka ce sun yarda da ƙimar Abubakar da Usman, Abubakar da Umar, amma suna ganin Aliyu ya fi Usman falala, ana ce da su 'yan Shi'a a wannan lokacin. Da haka waɗannan musulmai ne irin sauran musulmi na duniya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ku kanta Al-Aqidatul Wasitiyya, Ibn Taymiyyah wannan bayanin. To amma waɗanda suka koma kuma suna zagin Abubakar da Umar, suna fifita Aliyu akan Abubakar da Umar da kafirta sauran sahabbai, su ake cewa Rafizawa. Ina fatan fahimta. To amma irin wanda suka zo mana nan mu Najeriya, ƴan wa'ancan ne ko wa'annan Rafida ne suke Najeriya ko ƴan Shi'a? Eh, Rafida ne. To amma sun ɗauki sunan, tunda sunan Shi'a ya zama kamar wani general name ne, na suna ne na gaba ɗaya, sai zo mana wannan sunan Shi'a ɗin. Wa'annan da suke Zakzaky da suke wannan abun, wa'annan Rafidawa ne, ba ƴan Shi'a ne irin wancan tarihin ba. Dan waƙa ka je ka ruɗe ka ji an ce a cikin Bukhari akwai hadisan ƴan Shi'a. A'a, ba Rafida ake magana masu zagin sabon manzon Allah ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To sai zama an samu yawaitar waɗannan ƙungiyoyi na Qaramida, ga Rafidawa, ga Ubaidiyya. Su ma da same Ubaidiyyan da duk wancan iya ne, duk gayyan na Aisha, duk su ma Shi'an ne. Ina fatan fahimta. Su ma Shi'a ne. Malam Albani ya cikakken bayani game da wannan Ubaidullahi din, su aka ce da su Buwai Hawa. Kun fahimta? A cikin muqaddima dai a cikin littafin Sharhu Sunna. Sannan kamar da muku alƙawari, ɗaya bayan ɗaya za mu zo wannan ƙungiyoyi insha Allahu mu karanta don ku iya samun kyakkyawar sura ta waɗannan ƙungiyoyin, domin in mun shiga cikin madarar karatun ya zama kanka a buɗe yake, da an zo kawai an bayani ka san me ake nufi. Har yanzu wani bai san suwaye Mu'tazilawa ba, bai san suwaye Khawarijawa ba, bai san Murji'awa ba. Ina fatan fahimta. Bai san haƙiƙanin bai sha, bai san wa'annan abubuwan. To za mu faɗi, za mu waɗanda suka shahara su Jahamawa, za mu zo mu bayanin su. Jahamawa ga inda sunan ya samo asali, ga kuma manyan aƙidunsu, ga kuma amsar da malamai suka ba su na kuskurantar da wannan aƙida. Mu'tazilawa ga inda suka fito, ga asalinsu, ga abin da saboda sai zama kanka ya waye insha Allah ana kantar da kai wannan aƙida idan ka a buɗe. Da wannan fatan fahimta, ina ganin haka zai fa'ida watakila. Allah samu dace. To Buwai Hawa, Ubaidawa su ma ƴan Shi'a ne zindiƙai, waɗanda su ma suka ringa irin mummunan ta'addancin da suka ringa yi. In kun tuna wannan ka ku je da ku saurari muqaddima Albani dai a littafin Sharhu Sunna. Ina fata da irin ta'addancin da suka yi. Mu ma in Allah ya raya mu za mu zo da wannan magana din. Sai ya ce wasa'ir batiniya, ba su kenan ba, akwai ƴan ƙungiyoyin batiniya da yawa ban waɗannan, wanda su ma suna da irin tunanin cewa wai Qur'an da hadisi suna da fassara ta zahiri, suna da fassara ta baɗini. Ta zahiri su ne amawa suke aiki da su, annabawa da sauran mutane. Fassara ta baɗini kuma wasu kuma su ne suke aiki da shi, amma kuma fassara ta baɗin ta fi ta zahirin. Ka tufka da warwara. Allah sa kun gane. Wai fassarar zahiri na Qur'an da hadisi shine annabawa ke aiki da shi, sauran musulmi ga magari suke aiki da shi, wanda mu muke aiki da shi. Amma fassarar baɗini fa, to wai su khawas ke aiki da shi, kuma ita ce asalin saƙon da Allah ke nufi. Allah shi kyauta. Wannan mummunar ɓata ce. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya babi a cikin Majmu'ul Fatawa, ba wani wanda zai kaddara cewa wai zai iya addini ba da abin da Annabi zo da shi ba, ba wanda Allah zai ba zai taɓa shiga aljanna wannan mutumin ba. Sannan kuma aqida ce ta kafirci mutum zai cewa wai zai fita daga shari'ar Allah ye wani abu ba abin da manzon Allah zai sha matsayin shari'a ba. Wannan aqida ce ta kafirci. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Allah ka shirya da mu. Irin fitattunin suna nan ire-iren su.
Sai mun shiga cin karatu za mu zo muna ba ku samfur da masu dakonsu a Najeriya da suwa duk za mu faɗa. In ba wanda za mu ragawa, in ba ka raga sunnan manzon Allah ba ka raga Allah ba, Allah ba za mu raga maka ba. Ka kaɗai shine bai ka ga Allah da sunna kawai shike mu a wajenmu. Amma in ka ce za ka kauce wa sunna, za ka zo da bida, ka zo da ɓanna, ko mun girman ka baka da girma a wannan wajen. Ya kamata mun da san wannan abun, domin mu girman Allah da manzon Allah ya fi mana naka. Mutane na samun girma ne a wajen Allah ta hanyar biyayya ko? To idan ka kauce Allah kuma sai a ce a baka girma? Baka da wannan girman. Inda haka ne Abu Lahab da suwa duk da sun samu girma, amma ba samu ba saboda ba ta nan ba ne, bai Allah ne. Sai ga su Bilal da su Suhaib sun samu daraja da girma saboda sun bi Allah, amma su Abu Lahabi da su Abu Jahal da su waye duk suka kaskanta. Ashe ba a nan take ba. Me kusancinka da Allah da aka ga Allah shine kima ka dan uwa. Allah samu dace. To malam sai yake cewa, sai ce idafatan ila haqdihim addafin ala ahli sunna wal jamaa, ƙari akan kullin da suke da shi wanda ɓoye azkatansu akan ahli sunna wal jama'a. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi da kuke kallon su, duk wata aƙida da duk wata firka da ta saba sunna ko, to suna da wannan mummunan kullin akan ahli sunna wal jama'a, sai dai ba su samu dama ba. Malai ce wa taqarruba ila walatihim bi taqtilihim wa ta'dhibihim wa tashridihim, har ma ya zama suna neman kusanci zuwa ga shugabanninsu, su wancan karami da sauransu, ta hanyar kashe Ahlus sunna. Idan wani ya samu ya kashe wani Ahlus sunna, sai je ce laka daɗe, ai gashi mun na kashe wani da wani, sai a ce eh gaskiya a bashi dinari 1000. Ina fatan fahimta. Shine wata azibin suka samu suka Ahlus sunna azaba, sai ya zama sun samu kusanci zuwa ga sarakuna din. Wa tashridihim, ko kuma suka kore su, sai zama sun samu kusanci zuwa ga wannan sarakuna din. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Wannan abun haka suke duk yan bid'a da markai shirkai da kafirai. Wannan shine na ga muku a wani karatu da muka yi cewa Allah ya ga mana abu ya kamata mu lura. Allah ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilaihi. Ku ce sai ayin addini zalla irin yadda ana zo da shi, to yana kafirai girma, yana yan bid'a girma, ba sa jin daɗin wannan lamari din. Da haka duk wanda ya samu dama wallahi zai nuna maka cewa shi maki ne da gaske. Ina fatan fahimta. Har ba kwanan nan ake magana interfaith interfaith ba, da ana cikin wannan sai ga wannan yarinya da Bora ta yi abin da ta yi ko? Me kuka ga kiristoci sun nuna? Eh, sun nuna asalin ƙe da ke zukatansu ko ba su nuna ba? Na yi magana ita wannan Deborah, shin dan Allah ta sa cross ne aka ce eh kin sa cross a kashe ki? Ba saboda ta sa cross ba ne. Ta riƙo Bible ne aka ce kai wannan ta riƙe Bible a kashe ta? Ta fito coci ne aka ce ta shiga coci a kashe ta? Ba wani abu da ta yi na alaƙa da addinin Kiristanci a ciki. In ba dai a cikin Kiristancin akwai zagin annabi ba ne. Ina fatan fahimta. Wani rashin kunya ta yi wadda da Bahaushe da Bafulatani da Musulmi idan ya irin wannan abu hukuncinsu ɗaya. Ina fatan fahimta. Aka yi, amma sai ga kan wo sun fara haushi, har wani fasto na zuwa ya ɗauke familin gaba ɗaya wadan ya nuna masu e ku ta yi jarumta. Ya ɗauke ya kai su, ya ba su gida, ya ba su mota, a masa alƙawarin kuɗaɗe duk wata, sannan ga kuma ga scholarship da aka ba su a ƙasashen waje. Don nuna muku halin abin da ke zukatansu. Ashe sanda ke suke zuwa suna cewa ai dukkan mu ƴan uwa ne, mu ƴan Najeriya ne, mu mutane ne, ai Allah yana son kowa, Annabi Ibrahim duk shine kakanmu da kaza kaza, da a zama ɗaya a kama ku je kuna rally. Ƙarya ne, abin da ke zuciyarsu yana nan a zuciyarsu wallahi. Amma in ta faru za ku gani kamar da ya faru ya gani, duk mai hankali ya gane ashe ƙarya ce, interpret ba za ta yiwu ba. Ina fata an fahimta. Allah shi kyauta. To kun ga a nan malam sai ke cewa haka suka nema in an kashe Ahlus sunna sai zama suna neman suna samun kusanci zuwa ga shugaban da kashe Ahlus sunna da kuma wasu abu irin haka. Allah shi kyauta. Malam cewa lam yaslam min zalika ahadun, ba wanda ya tsira daga wannan hatta hujjaju Baitullahi alharam, har alhazai zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, fi dakhil masjidil harami, a cikin masallaci mai alfarma, wa haulal ka'aba musharrafa, a gefen ka'aba ma Duk sun kakkashe alhazai, kama taqaddama fi fitnatul qaramida, kamar da bayani ya gabata a labarin fitina ta qaramidawa da muka yi a baya. Ina fatan fahimta. Jama'a, wannan su ne 'yan Shi'a. Ina da taimako da Allah, Ahlus sunna amma za su tayi tsaya kar su ga an yi shiru. Billahi lazi dan 'yan Shi'a suka samu dama, ɓannan su tafi 'yan Boko Haram. Wallahi maɓannata ne, sai dai mu samu ba. Amma je ku tambayi labarin ƙasar Lebanon. Ina fatan fahimta. Da wuraren da suka samu dama, za ga cewa ba su da sauƙi, asibiti ma ba su ɗaga bai kafa ba. Ina fatan fahimta. To sauƙin abin shine matasa, akwai matasa ana, akwai matasa ana, kowa a shirye yake. Kawai in ka fito ne a fito shikenan. Kamar da aka yi da daular Buwaihawa, aka samu Ahlus sunna sun tayi sun rugurugu da ita. Kun fahimci wani abun ko? Allah kiyaye. Malam ce bal inna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhin qadawna habahum, ba ma ka ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun gama aikin da suka mata su yi wa Allah, ba da ikhtiyarillahi lahum li subati nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan kuma Allah madaukakin sarki ya zaɓe su da sahabbai da su abokancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yaslamu min as-sabi wash-shatmi wat-ta'ni wat-takfir, su ma ba su tsira ba daga zagi da cin mutunci da tsinuwa da kafirtawa. Fa hadha al-mu'tadid, ga wani basarake mai suna Mu'tadid, ya amuru, yana ba da umarnin shekara ta 284, al-khutaba, yana ba da abin da masu huɗuba umarnin cewa bila anin Muawiya ta ala minbar, cewa idan sun zo munbari za a huɗuba, dole dole ne sai an tsino Muawiya. In an zo munbari sai an mene? Sai an tsino Muawiya. Ita wannan mas'ala ta Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan za mu bayan ta insha Allah lokacin da muka zo bayani akan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin ash-shari'a mun karanta muku a baya cewa Ajuriya ya capitalizing akan menene? Mas'alar tauhidi. Ina fatan fahimta. Ya capitalizing akan mene kuma? Sanin Allah, sai sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai mene? Wa'azantarwa tsota game da rarrabuwar jama'a cikin aqida, sannan sai kuma sanin darajar sahabbai da kare sabon manzon Allah. A wannan babin ya ma ya ja dogon layi yana bayani a wannan waje din. Ba lokaci ne za mu zo mu ji mas'ala game da Muawiya. A dunkule, Muawiya sarki ne gaban sauran sarakuna, sahabi ne manzon Allah, kuma sarki ne cikin sarakunan musulunci wanda yana da daidai, yana da kuskure, sai dai ittifaqin malamai daidai din shafi kuskurensa da ke ciki. Ina fatan fahimta. Kuma duk wani mahaluki akan haka yake rayuwa, in dai ba annabi ba ne, akwai daidai akai kuskure. Sannan shi kuma Muawiya alkhairan shi ya hada da ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka malamai suka ce ba a zagin Muawiya, ba a aibata shi. A markaz mun yi ƙasar 2 zuwa 3 zuwa 4 akan tarihin Muawiya, sai dai ba zan iya tuna lambar ƙasar ɗin ba yanzu. Ina fatan fahimta. Mun karanto nassoshin malamai game da Muawiya cewa in kaga mutum ya fara tuhumar Muawiya dan Abi Sufyan da wasu maganganu, to ya fake da wasu kurakurai ne da Muawiya yi, yana so ya buɗe labulen cin mutuncin dukkan sahabban manzon Allah. Ina fatan fahimta. Buɗe menene labulai na zuwa ga mene? Cin mutuncin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Hatim Barazi, in ba na manta, ke cewa duk wanda muka ya bankada ya fa taɓa Muawiya, to mun san da ya nufa. Labule ke budewa na zai je ci mutuncin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Da haka mu Ahlus sunna wal jama'a, mutane su fahimta da kyau, ba wanda muke da aqida cewa ma'asumi ne sai annabawan Allah madaukakin sarki. Da haka da zaka zo ka ce mana ga littafi kaza Muawiya ya kuskure kaza, ga littafi kaza wane ya kuskure kaza, sai mu ce to kai dama ba in banda mahaukaci ne kai, ka taba jin mun ce su ba sa kuskure ne? To ai kaza, mun ce yayi. Kafin ka faɗa, Allah ya faɗi labarin sabon nan da kurakuran da suka yi, kuma ya ce ya yafe masu. Ku kanta su ta Ali Imran. Da aka zo yaƙin Uhudu, da abin da ya faru ya faru, sai da Allah ya faɗa mana cewa ga abin da sahabban suka yi, har ya ce ma minkum man yuridu duniya wa minhum man yuridu al-akhirah. Amma sai ce mene? Walaqad afa anhum. Allah ya ce amma ya yafe masu. Wala dhu fadlin alal mu'minina. Allah mai falana akan mu'minai, ya kira da sunan imani da mu'minai. Ina fatan fahimta. Wani sai ce maka ai gashi na innal ladina yanuka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna.
Wai masu kiran ka ta bayan ƙofar gida, ta bayan ta tunga ƙofar gida, ta bayan gida, mafiyansu ba su da hankali. Sai ce to kaga irin sabon kenan. Sai mu ce kaga kai soko ne, ƙarasa karatun mana. Ina fatan fahimta. Sannan waɗannan labaran da aka to aka faɗa ɗin, su waye da su waye? Abubakar da Umar ne da Usman da Aliyu da sauransu? Wasu ƙauya ne, Aqra bin Habis da Uyayna bin Hisin, wasu ƙauya ne daga can daji Banu Yarbu suka zo suka ƙara wannan kiran. Kaga kenan in ma magana to wasu biyu ne aka yi magana akan su. Ina fatan fahimta. Kuma ƙauya ne, amma kai yanzu waɗannan manyan sabon suka zama turaku ga addinin musulunci, suka so ka su kake so ka ture. Sannan Allah me ya faɗa a gaba? Da ya gama aya akan laqiru la annahum sabaru hatta takhruj alaihim lakana khairan. Allah bai kafurta su ba, bai zage su a cikin ayar ba. Ina fatan fahimta. Ƙarshe ma sai Allah ya ce menene? Allah ya san ya zaina imani a zuciyarsu, ya share masa kafirci da waye da waye. Allah kuma ya sa ulaika humur rashiduna, wayannan su ne shiriyu inji Allah madaukakin sarki. Kuma Allah ya ce mene? Fadlan minallahi wa ni'ma. Wannan falal Allah ce da ni'imarsa. Ina fata kun fahimci wannan abu. So in ka zo ka ce mana wani sahabi kaza, mu ce na'am, sai me? Ko ba haka ba? Shine yayi kaza, to amma kuma ina ayyuka alkhairi da yi, ina jihadi ya je da rayukan shi, rayuwar shi da dukiyarsa, da yaɗa addini suka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da karantarwa, da kaza, da yawan sallah, yawan azumi, yawan kyauta, wai yawan yan tabayi, sadar da zumunci, wannan kaza da kaza, duk kuma ina suke? Ko duk sun tafi a banza? To wasu kurakuran ma ko ƙarya ne, fassara abu na fassara aka ba su kawai, ba su tabbata kurakuran ba, amma an muna masu fassara. Kun fahimta? Ina buga misali da wani magana Sarki Sanusi yayi, cewa mutum ne ya wuce aka ce sai muta fadawa sarki ya zo wuce, sai fadawa suka ce, sai mutane talaka cewa dan zaki dan toran giwa. Ina fatan fahimta. Dan zaki dan toran giwa, hadari sa gaban ka inda kake so. Ko ba haka ba? Sarki ya ji ya daga masa hannu ya wuce. Sai da aka tafi an dawo an je an zauna a fada, sai wani ba fada zai ce ranka da mutanen ka ba sa son ka fa, maƙiyanka ne. Kai amma suka ce maka wai babanka ne zaki, babanka ne toron giwa, dan kai da to ka dubi toron giwa ka gani. Shi kuma zaki ka san azzalimi ne. Yanzu an canza fasara ko ba canza ba? Amma abin da ya faru haka ne, zagin sarki aka ce baban shi toron giwa mummuna, baban shi kuma azzalimi. Waye ce, waye faɗi wannan maganar? Wannan ƴan fada su suka yi zagi, suka abin da, amma suka jingina mutane, ko ba haka ba? To da wata fassarar ma abin da a faɗa ce sabi wani yi mummunar fassara ce kawai a cikinta, ba haka abin yake ba. Shi yasa muke cewa idan kai kanka ya kulle ka zama dolo, muka zo za mu maka bayanin hada hadisan suke insha Allah, ka za mu fassara maka yadda matsalar take. Ina fatan fahimta. Wannan sabon aya ta fi guda 100 na Qur'ani, Allah na yaban su na jinjina masu ne. Allah sa mu dace. To amma malam yake cewa wannan zamanin har sarakuna wai ga suna ikon suna ba da cewa wai sai an tsine Muawiya in an zo huɗu ba. Wayan hal amata an tarahumi ala Muawiya radiyallahu anhu, yana hana sauran gama garin mutane kuma su ce Muawiya rahimahullah ko radiyallahu anhu. In ka faɗa sarki ya ji sai a kama ka a zane ka. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To sannan ya ce kama alzama Mu'izzuddini ala daula azallahu Allah, kamar yadda Mu'izzuddini shi ma wani basaraken cin sarakunan Ismailiya din ya ba da umarni ya lizumta cewa a shekara ta 352 cewa ala ahl Baghdad, ya lazumta mutanen Baghdad bil ma'atam wan nuh ala al-Husayn radiyallahu anhu, cewa sai an ga yin wannan zanga-zanga a ta shekara-shekara. Wannan abin da kuke gani ana yi zanga-zanga ranar Ashura ɗin da sauransu, ina fatan fahimta, da yawan kuka da ihu akan Sayyidina Husaini an kashe shi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda. Wa amara an tughlaqal aswaqu, ya ce duk ranar da za a yi wannan ranar kashe Sayyidina Husaini sai an rufe kasuwa, wa tughlaqu wa tu'allaqu alaiha al-masuh, wa asa turare kuma a ciki, wala dabbahun, kada wani mai girki ya girki. Wa kharajat nisa'u ar-rafidat, mata 'yan shi'a suka fito muntashiratin shu'ur, sun watsi gashin duk ya fito. Kai dokokin Allah an kauda su kenan. Sai ko ce ta burda gashin ta barin gizo haka, Wai ita ma tana kuka. Ina fatan fahimta. Musakhimatul wujuhi yaldamna wa yanuhna, sun cakuɗa fuskarsu da wani abu, suna ihu, suna marin fuskarsu. Ina fatan fahimta. Yace summa fa'ala zalika sanawatin, haka aka ringa tsawon shekaru. Yace ka duba daular islamiyya da alkamil da Albidaya wa nihaya, dole karatun nan. Wa amara bi amal idil gadir, shi dai wannan sarki Mu'izz shine ya ba da umarnin cewa to a mai da ranar Gadir kum, ranar ka samu ta Gadir ta zama rana ce ta biki ita ma. Wa sallu bis sahara salatal idi, suka koma suna sallar idi a cikin sahara. Wa daqqatul qu'usu fa na'udhu billahi minad dalal, ya ce muna neman tsari da Allah kare mu daga bata. Wannan shine abin da ya faru. To kun ga wannan abubuwan ko muna yi muna bayani ko muna raddi ne, ina fatan fahimta. Kun ga wannan duk wani abun da aka yi fa wai da sunan musulunci aka yi su, kuma da sunan daula ta musulunci islamiyya. To yanzu wannan basarake da ya lazumta mutane sai sun ga tsinin Muawiya a munbari, kuma ya ce in ka ce Muawiya radiyallahu anhu sai ka ci ubanka. Ina fatan fahimci wannan abin. Dole kuma ka kulle kasuwa ranar, ba dama kai biredi, mata kuma su fito da kansu a waje suna dukan juna, suna abin nan, suna kukan mutuwa, suna ihu. Me matsayin da malamai kamar su ɗauka a wannan halin? An fahimci wannan abu? Malamai sun ce to sarki ya ba da ƙarar ai shiru. Me malamai suke a lokacin? Ku je ku saurari Malam Albani, fitowa suke fito na fito akan wannan karatun, suka nuna cewa sam wannan ba daga cinsu akwai Ajuri din. Wannan abin da basaraken nan ya zo da gwamnati zo ba daidai ba ne, ba a yarda da shi ba, ya saba shari'a, ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Haka malamai suka ga wa'azi, suna kuma rubuta, suna ragargada wannan abin. Ina fatan fahimta. Wannan amsa ce ga 'yan madakhila da suke magana cewa wai duk abin da sarki ya hukunta kawai shikenan sai a bi haka shikenan, sai a yi shiru ba dama, sai dai kana ma ka je kai mai magana. To a wani lokacin ka je, in kai Ahlus sunna ka je kai magana ma, ka kai kanka zama ragon layya, yanka ka kawai za a yi shikenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi ma wannan ɓannan sai a yi shiru. Abin da zai baka mamaki, wai wannan abin da ya faru, wasu yan madakhilan nan wasu na nan suna wai dan me aka kashe da bawar su ma faɗan da suke kenan. Shugabansu shine Sa'idu Mai Kwano. Wai Sa'idu Mai Kwano yana magana wai Idris Abdulaziz, Dr. Sani Rijiyar Lemo, Dr. Mansur Sokoto, Professor Mansur Sokoto da wanda wasu magana wai wa'annan duk wai maganganu na banza da cin mutunci ba a kansu. Wai dan sun ce ɗaukan doka da aka yi, eh, asali ba daidai ba ne, amma an tsinci ke wani ya waranta. Mu kuma ce ba ma kuskure ba ne ma abin da aka yi. Saboda mun karanta muku hadisai wanda a zamanin in dai zagin manzon Allah ne aka yi. Ina fatan fahimta. To wannan bai da wannan exclusion din. Musamman yayi bai zama an samu gwamnati ba ta yi hukunci akan matsalar ba. Wai saboda dai suna cewa wai su aƙidar tana nan. Yanzu ba wai an ci mutuncin addinin musulunci, an ci mutuncin manzon Allah ne ke damun su ba. A wai su dai kawai da Arfa ido abin shugabanni. In an kai wannan ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wajen kotu, wace shari'a za a yi mata? Ina tambaya su su ba da amsa, su mai kwano din, wace shari'a za a yi mata? Shari'a Allah za a yi mata? Yan wanta suka yi ƙara penal court, za su kai ta, ba za ma tsaya akan shari'a court ba. Shari'a court ce za ta yi hukuncin kisa, amma ka je ta penal court ko wace kotu aka je, ta zagi banza ne kawai. Abin da ya mata ɗaurin shekara 2 ne ma, in ma an iya tabbatar da shi kenan, in ba samu lauyan mitsinanne ya zai tsaya biya ya lalata maganar ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To yanzu sai mu tambaye, sun yarda da wannan shari'a da ake ta penal code da waye ne da wannan kotocin kenan? Ina fatan fahimta. Mutane kawai duk sun ruɗe ga wannan abun, ba su karanta, ba sa iya fassara jiya da yau, ba sa iya hakikan fahimtar lamarin da ke faruwa. Mu da su mun ittifaqi ba a khuruji alal a'imma wa in jaru. To mai khuruji din shine ɗaukan makami, fito na fito da su, abin da magani aikace kenan. Khawarijawan da aka yi a tarihi su ne muka samu suna ɗaukan makamai da wannan abubuwa din, wanda suka zamani sai na Ali, wanda suka zamani kaza da kaza kaza. Ina fatan fahimta. Sai ce akwai khawarij qa'adiyya. Duk tafsirin da ka je qa'adiyya shine suna ganin halascin a ɗauki makami a yaƙi da gwamnati, amma su sun noƙe ne suna tun ba haka muke gani ban kuma. Ina fatan fahimci wannan abun.
Allah shi kyauta. To wannan malam ke cewa fi am a shekara ta 359, adhanu fi Misr biha bi hayya ali hayya ala khair amal. A wannan shekara suka fara kiran sallah da hayya ala khair amal, ma'ana wajen kiran sallah insha ko yanzu ka je Iran zaka tada irin wannan kiran sallah hayya ala khair amal. Wani kuna ce hayya ala salah, hayya ala falah, su kara da hayya ala khair amal. Wa katabu la'anata ash-shaykhin ala abwabil jawami' biha wa abwabul masajid. Sannan suka rubuta tsinuwa ga Sayyidina Abubakar da Umar. Duk wani matattara jama'a sai a je a manna. Kuna ji jama'a? Sannan duk wani masallaci duk da ba sallah suke ba sai je su mammanna, domin a daular 'yan Shi'a ko yau ka je Iran za ka ga da sallah take a wulaƙance a wajensu. Kai ba ma can ba, mu ma 'yan Shi'an da muke da kun ga sallah tana da kima wajen 'yan Shi'an da ke Najeriya? Eh? Ba sa yi. In sun ce ba shiga cikin 'yan izala ba, na'am, ba ma gaita su dama. Ko ba haka ba? To masallacin 'yan ɗariƙan da suke ga kana ganin suna su yi sallah a jami, su yi sallah biyar, a kira azhar su a kira al'asar, a yi magariba, a isha da su, a yi ƙiyamule da su. Sallah ba ta da kima wajen ɗan Shi'a. Ina fatan fahimta. Da haka idan ka je ƙasar Iran za ka je ka tadda masallatai ɗabga ɗabga, amma khaliyatan min ummar, ba kowa. Ina fata an fahimci wannan abin. Wanda ya fara ba da wannan magana shine shugabansu na Katsina mai suna Yahaya, Malam Yahaya Yakubu ne ko ne? Yakubu Yahaya ko? Malam Yakubu Yahaya. Zuwan shi na farko Iran muna nan da kasa fito ya faɗi wannan magana da kanshi. Sannan littafai da muke karantawa na malamai suke zuwa suna shiga su je bincike wajen abin, kamar wannan Musa Al-Musa wanda rubuta Lillahi Summa Litarikh da sauran, suna faɗa cewa ba a raye sallah. Qur'ani ma bai da kima a wajen su ƴan Shi'a. Mutum nawa ne ƙwararru a karatun a Qur'ani? Sai da samu ɗaya biyu, wasu sun dama can gardawa ne a cikin sunna suka koya. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma Qur'ani bai da kima a wajen ɗan Shi'a ta yadda za a ba shi lokaci a iya a ƙware. Kun fahimta? Haka sallah ba ta da wannan kima ɗin. To amma akwai abin da ke kima a wajen, shine zanga-zanga. Akwai kima, tana da kima a wajen su. Ya zanga-zanga akwai kima a wajen. Sannan labaru kaza an yi kaza, ƙasa kaza arzikinta kaza ne, an shirya kaza ai kaza, suna da iya wannan abun sosai. Yanzu zai baka labarin abin da ake a Iran, a America, a waje kaza, duk zai iya gaya maka. Ina fatan fahimta. Amma hukunce-hukuncen addinin musulunci ba babu ruwansa a ciki. Allah shi kyauta. Don haka wannan basarake sai ya sa doka cewa a rubuta ko ina a manna tsinar sanin da Abubakar da Umar. Kun ga duk sun samu wannan daular, amma da ke ta ƙarya ce duk Allah rusa ta. Dukkan Allah rusa wannan daulolin. Yanzu labari ne muke karantawa. Sannan ko mu ma mu faɗaka saboda gobe. Yaqulu al-hafiz adh-dhahabi, Imam adh-dhahabi yake cewa fi hadha al-waqt kana ar-rabd wan nifaq nafaqa as-suqa fil Baghdad. Yace a wannan lokacin ne fa shi'anci da munafunci ya cika kasuwa a Baghdad, ya ci kasuwa a garin Bagadaza. Kun fahimta? Wa katabu ala abwabil masajidi shatmu Muawiyah radiyallahu anhu. Duk wata ƙofa masallaci sai a rubuta tsinuwa ga Muawiya, Allah ƙara masa yadda. Wa shatmu man gasabar Fatimata Zahra haqqaha, da cewa da zagin wai duk wanda ya ƙwace wa Fatimata Zahra haƙƙinta. To a nan ba za a faɗa ba, wa ake nufi nan wajen? Abubakar da Umar. Ko mu ana Najeriya haka Zakzaky ya fara wannan abin, sanda zai fara wannan wayon da ya faɗa sai ya ce Awwalu da Sani da Salisu. To kai in ba ka san aka fa an riga an barar da kai kenan. Sai ka ɗauka awwalin anguwarku ne ko sanin wace anguwa ne dai baka sani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To shine sai ke cewa wa shatamu man nafa Abadharin, da tsine wanda ya kori Abu Zar daga gari. Suna nufin mene? Usman dan Affan. Fa masahahu almuslimuna bil laili. Akwai sojojin kundin bala na Ahlus sunna, ko ba haka ba? Dare na kawai sai shashara da wani abin da aka rubuta. Ina fata an fahimta. Haka wala matasa su tashi su dai zama lu'ulu'u billahi lazi. Ku zama kanku kuna da training, kun iya taekwondo, kun iya guje-guje, kun shiga ƙungiya kaza, duk wata ƙungiya da ake ku ringa shiga. Fahimta ce na ku ce in one o ne, duk ku je ku shiga ku fake ku yi training a ciki. Duk inda wani matashi Ahlus sunna ke ji na ku shiga wata ƙungiya ta security ɗin nan, ka je kai training, kai ka san abin da kake wa.
Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Sai suka je suka shashare, fa amru iz dawla bi i'adatiha, shi kuma Mu'izz ya karasa a rubuta, su kuma su ƙara gogewa. Ina fatan fahimta. To haka ake baga sun sa free Zakzaky, sai wani zo sa do not, shikenan, ko ba haka ba? To ba musulmi ba zama ke shiru kaman wata kazar sallah ba haka. Dole sai an motsa, an girgiza. Ba ka wallahi sai an karar da ku. Walam yakfi al-amru inda hadha al-hadd min at-tahaddi li mashayikh al-muslimina sunnata wa qa'idahum wa ta'an fi sahabati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal wasal al-amru ila tadawuli ala dhati ilahi. Yace al'amarin bai tsaya wannan haddin ba, wajen duk inda wani shi'ar na musulmi yake Ahlus sunna da kirin sai da tsinuwa ga sabai, bai tsaya nan ba, abin sai da gaiga hatta Allah madaukakin sarki bai tsira a wajensu ba, wa alal anbiya alaihi salatu wassalam, annabawa ba su tsira ba a wajensu, kama fa alal hajju wa kama fa alal hallaju wa atba'uhu, kaman da Hallaj da mabiyansa su ma suka ga aikatawa. Hallaj shi ma za mu zo mu ji wani shi ma wani zindiki ne shi ma, amma ya fi dangantuwa zuwa ga sufanci shi ma Hallaj. An fahimci wani abun ko? Za mu magana akan shi wani lokaci. Wal qaramida, da qaramidawa, wa hukamuhum, da kuma masu mulkin su, wal ubaidiyuna wa du'atuhum, da yan ubaidiyya da yan da'awarsu, wal ishaqiyya min ash-shi'a al-qa'ilina bi ilayati Ali, da ishaqiyya cikin yan shi'a wanda suke cewa Aliyu ma shi ma Allah ne. Kun sa ko wannan aqida ko ma cewa Aliyu shi ma Allah ne. Wa taqaddama ma'ana kalamu sahibi zanji al-khabith, magana ta gabata kan wannan bazanje da zanjawa din da suka wanda suwa yan iska ne. Laqad uridat alayya annubuwa, wai shi azzanji din yake cewa wai an bijiro mai da annabta, fakibtu Allah aquma bi abaiha falam aqbalha. Sai ya ce abin da yasa bai amsa ba, sai ya ce akwai dan wahala aikin annabta, wai shi sa bai amsa ba. Wai Allah ya mai tallan annabta bai amsa ba. To Allah ya Allah zai ba wani tallan annabta ce bai zai amsa ba. Amma wasu sai su yaudaro magana cewa ka Allah sarki ka ji bawan Allah, masu sufahaul uquli kenan. Ina fatan fahimta. Ai la nabiyya ba'adi wa khatamun nabiyina, an gama daga manzon Allah. Duk wanda ya ce shi annabi ne ya zama kafiri. Shi sa Imamu Tahawi yake cewa wa kullu da'awatin ba'da nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mene? Faghayyun wa hawan. Duk wata da'awa da aka ce wai kai annabi ne ba manzon Allah, to bata ce wannan magana. Ba wani annabi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a lafazance ko a ma'anance, ba wani annabi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam cewa fi am, a wannan shekara ta 341, zahara qaumun min at-tanasikhiyya fihim shabun yazuma anna ruha Ali radiyallahu anhu intaqalat ilayhi. Kai, wannan fatun sun yi a wannan zamani. A wannan zamani aka samu wata fitina kuma at-tanasikhiyya. Su kuma at-tanasikhiyya wata aqida ce suke da ita su ma. Ina fatan fahimta. Suna nan a duniya yanzu har fina-finai ake akan wannan at-tanasukh din. Shine wai yanzu idan kai abin kirki nan in ka mutu, sai ranka sai tashi a waje wanda nan zai fi jin daɗi. Me wannan faskare kake kai ce ba ne? To kawai sai ka bulla a ɗan wani ɗan sarki kawai, sai dai kan ga kuɗi kana ci. Ka ma'ana kare a waje kenan. Ina fatan fahimta. In ka abin shari sai ka tashi a waje cikin wahala. Haka wai tanasu haka ake cancanzawa. In ka yi nan ka mutu a nan, ka tashi a nan ka mutu, irin dahariya ɗin nan. Wa ma yuhlikuna illa dahar ɗin nan. To wai sai aka samu sauri a lokacin cewa to shi yanzu fa shine Aliyu dan Abi Talib, domin ran Aliyu ya dawo shine yanzu Aliyu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ya ce wa mar'atun tazumu anna ruha Fatima radiyallahu anha intaqalat ilaiha. Kaji wata zindiƙiya ita kuma. Ita ma ta ce to ai Fatima ita ta dawo jikinta, ita ma ita ce Fatima yanzu kenan. To kowa ya zama mijinta kuma oho. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Sai ya ce wa akharun yadda iya annahu Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ɗaya kuma yana cewa shine mala'ika Jibrilu. Ina fatan fahimta. Wa ta'azzazu bi intima'i ila ahli baiti. Sai suka samu izza da ɗaukaka saboda mene? Sun danganci zuwa ga Ahlul Baiti. Fa amara al-mu'izz dawla bi itlaqihim limailimi ila ahli baiti. An kama su da wannan da'awa da suke yi, amma tunda sun ce su ma 'yan shi'a ne, sai aka ce to a sake su kawai, shikenan aka iya namu ne demokradiya. Qala Suyudi, Suyudi ke cewa fa kana hadha min af'alil mal'um, min af'ali al-mal'una. Wannan yana ga cikin ayyukan shi tsinannu.
Al-mal'una, tsinannun ayyukansa, tarihi khulafa Imam Suyuti. Kun ji Suyuti na zagi, wa yake sunan shi? Abu Zahabi na yi waye, amma in ta kama. Ina fatan fahimta. Amma sai a ce wai Albani ya ce tsinannu, sai a ce wai yana zage-zage. Ina fatan fahimta. A ga malamai muna kanta suna cewa fulani ya kaza tsinanne ko kaza da kaza. Mun karanta a cikin sharhin da muka yi a Muslim game da hukuncin zagi da tsinuwa, ko ba haka ba? Yana nan, ku je ku nemi ƙasar ɗin a cikin kitabul masajid da muka gama. Allah samu dace. Za mu ja burki a insha Allah ta'ala, sai in Allah gobe babu karatu ko? To sai in Allah ya kai mu mako na gaba ranar Juma'a. In ko? Yau Lahadi ne ko? To babu karatu, sai Allah ya kai mu ranar Juma'a sai mu zo, ai ranar Asabar da Asuba sai mu zo mu karasa wannan. Akwai abubuwa guda uku da suka rage za mu fara kafin shiga littafin. In mun karasa halatul ijtima'iyya ɗin nan bai wuce shafi 1.5 ba, sai halatul ilmiya wannan bai wuce kasa ɗaya ba, sai magana kai zai kai kasa huɗu, sai magana kan tarihin Imamul Ajuri ko wanda za mu kare kuma da wasu terms da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da littafin insha Allah. Sannan sai mu faɗa cikin matanin littafin. Allah mana jagoranci, Allah ya mana albarka cikin duniya da lahira. Duk abin da muke ci Allah ka sa mana albarka. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.